اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا.
تدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah Ubangiji subhanahu wataala, wanda ya ba mu rai ya rayar da mu cikin masu rai don kuma mu ainihin halarci azumin shekaran bana, shekara 1443 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma za mu ci gaba da ainihin tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba. Dama karatun da muke yi nan sati-sati ba mu karasa Suratun Najmi ba. To daga inda muka tsaya ne za mu fara a aya ta 27 a cikin Suratun Najmi. A Ubangiji, abin da za mu yi na daidai Allah ba mu ladansa, wanda kuma za mu na kuskure muna neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yafe mana kurakuranmu, kuma Allah ya sa muna cikin waɗanda za a yanta cikin wannan wata mai albarka. Allah ya karbi ayyukanmu. Suratul Najmi mun ce tana karantar da tauhidi. Ubangiji subhanahu wataala Karatun da muka yi a baya, Allah ya kore ceto wanda mushrikai suke rayawa cewa gumakansu za su yi musu. Don haka Allah sai da yawa cikin mala'iku da suke cikin sammai, cetonsu ba ya amfanarwa sai bayan Allah ya ba da izini ga wanda ya ga dama, kuma ya yarda ma wanda za ceta. In ya zamanto mala'iku ba su mallaki ceto ba, to ina ake maganar gumaka ko kuma wasu wanda ake tsammani su masu ceto ne? Don haka za mu ci gaba daga aya ta 27. Innal ladina la yu'minuna bil akhirati.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal untha. Lallai wa'anda ba su yi imani da lahira ba. Idan an ce mutane ba su yi imani da lahira ba, to ya nuna ba musulmai ba ne kenan, kafirai ne. Domin yana cikin rukunin imani, imani da lahira. Da zara Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci cewa wayanda ba su yi imani da lahira ba, to ana nufin kafirai mushrikai. Suna cewa la yusammuna al mala'ikata, suna ambatar mala'iku, sun yi wa mala'iku suna, amma wani irin suna? Tasmiyatul untha, suna cewa su mala'iku ai mata ne. Ai munkaran alal mushrikin fi tasmiyatihim al mala'ikatu tasmiyatul untha. Nan Allah yana kyamatar zancen mushrikai cikin ambatansu cewa mala'iku ai su mataye ne. Waja'alahum laha anaha banatullahi, sannan suka sanya su mala'ikun cewa ai ‘ya'yan Allah ne amma mata. Sun ce ‘ya'yan Allah ne mata Allah ta'ala, amma su kuma masu dangana ‘ya'ya mata zuwa ga Allah ɗin nan, su kuma ba su ‘ya mace. Wa idza bushira ahaduhum bil untha zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Allah ya ce idan aka yi wa ɗayansu albishir da diya mace cewa matansu sun haifi ‘ya mace, sai ka ga fuskokinsu ya zama baki kirin saboda bakin cikin albishirin da aka yi musu na ‘ya mace. Amma ga su suna dangana ‘ya mata zuwa ga Allah, su ne mala'iku. Don haka mala'ikun nan ba ‘ya'yan Allah ba ne. Allah ya ce su mala'iku bayin Allah ne mukramin, Wa qalu ittakhadha Allahu walada subhanahu sallallahu alaihi.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Na'am.
سبحانه بل عباد مكرمون. لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
Wa qalu ittakhadha ar-rahman walada, suna cewa Allah mai rahama ya riki da. Allah ce tsarki ya tabbata gare shi, subhanahu, Allah ya tsarkaka kan ya riƙe wani abu na da. Su mala'iku su bayin Allah ne, mukramun, masu daraja, masu karamci a wurin Allah. La yasbiqunahu bil qawli, ba su rage Allah wajen magana, kenan ba su faɗi sai Allah ya ba su umarni su fada. Wahum bi amrihi ya'malun, kuma da umarnin Allah suke aiki. Wannan shine siffan mala'iku Allah subhanahu wataala. Kaga kenan ba 'ya'yan Allah ba ne, kuma har ila yau ba mata ba ne, kuma ba maza ba ne. Don haka a wani aya ma Allah ce wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadu rahmani inatha, suka sanya mala'iku wanda yake su bayin Allah ne, bayin Allah mai rahama ne, suka sanya su suna kiran cewa mata ne. Allah ya ce a shahidu khalqahum, sun halicci halarci halittansu ne. Lokacin da Allah yake halittar mala'iku suna nan a gurin ne, balle su ba da shaida cewa su mata ne. Satuktabu shahadatuhum, Allah sai da sannu za a rubuta wannan shaidun nasu da suke bayarwa, wa yus'alun, sannan kuma za a tambaye su ran tashin kiyama akan wannan shaidan. Kaga sun zama masu shaidan zur kenan, tunda suna shaidan abin da ba su tabbatar ba kenan. Don haka mala'iku bayan Allah ba ne mata. Ma lahum bihi min ilmin, Allah ce ba su da wani ilimi dangane da wannan magana da suke faɗi. Abin da ake nufi da ilimi, ba wani dalili da suke da shi ingantacciya daga Allah ko a bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake nuna, wanda yake tabbatar da wannan zancen nasu cewa mala'iku ‘'ya'yan Allah ne. A suna faɗi shi na kan jahilci. Don haka dalili na ilimi ba su da shi. Don Ubangiji subhanahu wataala yake magana cewa ba su da ilimin game da abu, kenan ba su da hujja akan abin da suke faɗi. Kamar da ake cewa a kula ra'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawat ituni bi kitabi min qabli hadha aw atharati min ilmin in kuntum sadiqin. Allah ya ce ku nuna mini abin da kuke kira ɗin nan, ku bani labari dangane da abin da kuke bautawa kuma bayan Allah. Ku nuna min me suka halitta ne, ina halittan gumaka, duk ababen da kuke yi wa bauta a bayan kasa, ina halittansu yake? Ba su yi halitta ba. Ko kuma suna da wani abokin tarayya ne a cikin kasai? Allah ya ce ku zo mini da wani littafi gabanin Alkur'ani ko wani athar na ilimi na wahayi daga Allah in gaskiya ne. Babu. Don haka sai sa Allah yana gargaɗi masu cewa Allah yana da da.
Wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada.
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
نعم، ما لهم به.
ما لهم به من علم إلا اتباع الظن.
ما لهم به من علم ولا لآبائهم.
ما لهم به من علم ولا لآبائهم.
كبرت كلمة.
كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Na'am. Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, kuma ka gargaɗi wa'anda suke cewa Allah yana da da, ka ja kunnensu, ka tsoratar da su cewa akwai azaba, shine al-inzar, ka yi musu warning mai ƙarfi. Ma lahum bihi min ilimin. Allah ce wannan magana suke faɗi fa ba su da wani ilimi game da shi, ba wani dalili daga Allah ta hanyar wahayi ko wani dalili daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan wannan cewa Allah yana da, babu ilimi a kansa. Wala li abaihim, aka kuma ko ga iyayensu suka wuce ba su gaji wannan ilimin ba, babu shi. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, wannan kalman da take fita daga bakunansu na jingina ɗa zuwa ga Allah ta yi girma. In yaquluna illa kadhiba, kuma ba komai suke faɗi ba face ƙarya, ƙarya ne. Allah subhanahu wataala ba shi da da a bayan kasa. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba dan Allah ba ne kamar yadda Kiristoci suke rayawa. Uzairu shi ma annabi ne, shi ma Yahudawa suna rayawa cewa shi ma dan Allah ne, shi ma ƙarya ne. Larabawa mushrikai su ma suna rayawa cewa mala'iku yayan Allah ne mata, kamar da muke karanta yanzu, shi ma ƙarya ne. In yaquluna illa kadhiba, ba komai suke faɗi ba dangane da dangana ɗa zuwa ga Allah face ƙarya. Allah ba shi da da. In kullun man fi samawati wal ardi illa ati rahman abda. Allah ce dukkan abin da cikin samai da kasai ran tashin kiyama ba wanda zai bayyana a gaban Allah matsayin ɗa, sai dai zai bayyana a gaban Allah matsayin bawa. Dukkanmu nan bayin Allah ne, da mala'iku da mutane da aljanu, dukkanmu nan bayin Allah ne, kuma a matsayin bayi za mu bayyana a gaban Allah gobe kiyama idan Allah ya so ya kai mu. Don haka Allah ce ma lahum bihi min ilmin, ba su da wani ilimi dangane da wannan magana na cewa mala'iku yayan Allah ne mata. Yattabi'una illa zanna, ba komai suke bi ba face zato, zato ne kawai. Kaga kenan shi zato kuma yayi nisa da ilimi. Ba yin zato dangane da ainihin ngana maganar ilimi, ba yin maganar zato. Don haka ma hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cewa Annabi ya ce iyyakum wazzan, ka shedinku daga yin zato da barin yin zato, fa inna zanna akdhabul hadith, domin ta zato shine mafi ƙaryan zance, zance ne mafi ƙarya. Ana neman ƙarya to an kawo zato shikenan. Don haka abin da suke faɗi dangane da cewa mala'iku yan Allah ne, Allah ya ce zato kawai suke bi. Don haka wa inna zanna la yughni min al-haqqi shay'an, ita kuma zato baya wadatuwa daga gaskiya kan komai, bai wadata da komai akan gaskiya.
Ai la yaqumu abadan maqam al-haq, ita zato har abada ba ta tsayuwa a matsayin gaskiya. Zato yayi daban, gaskiya kuma yayi daban. Don haka ba su da wani dalili kwakwara ingantacciya daga Allah subhanahu wataala na wanda yake nuna sahihancin maganansu, zato kawai suke bi. To haka duk wani addini wanda aka gina shi akan zato, to ba ilimi ba ne kuma ba gaskiya ba ne, ya zama ƙarya kenan. Wannan ya nuna kenan a addini shine ainihin kala Allahu kala Rasul sallallahu alaihi wasallam, wanda ake da hujja akan yin sha. Duk abin da mutum yake a addinance wanda baka da dalili, baka da hujja ingantacciya daga Allah ko bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ya nuna kenan an gina wannan ibada akan zato kenan. To haka ita zato ba ta tsayawa a matsayin gaskiya. Na'am.
فأعرض عن من تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. ذلك مبلغهم من العلم. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Na'am. Sala ya ci gaba da cewa fa'arid amman tawalla an zikrina. Ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda haka sai ka kau da kai daga barin duk wanda ya juya baya daga barin Alkur'ani, daga barin ambatonmu, daga barin zikirinmu, bi ma'ana Alkur'ani kenan. Ay a'rid an alladhi ahrada anil haqqi, ka kau da kai daga duk wanda ya bijirewa gaskiya, ba ka ba shi. Walam yurid illa alhayata duniya, kuma ba su nufin komai face rayuwar duniya. Ai wanda yake kau da kai daga ainihin Alkur'ani, wanda suke bijirewa wa'azi, suke ba da baya ga sauraron wa'azi, ko a yi musu wa'azi su juya mata baya, to akasarin manufarsu shine rayuwar duniya kawai, ayyukansu don duniya ne. Wannan shine ainihin makuran abin da suka sa a gaba. Shine Allah cewa lam yurid illa alhayata duniya, ba komai suke nufi ba face rayuwa ta duniya. Zalika mablaghuhum min al-ilmi, wannan ita rayuwa ta duniya din ita ce ainihin makuransu na ilimi. Ai talabar duniya wasaha laha huwa gayatun ma wasalu ilai, ma'ana kenan neman duniya da ainihin tafiye-tafiye zuwa ga ainihin neman duniyar ita ce ainihin makurar abin da ainihin suke sadu zuwa gare shi, shine manufarsu. Duk zirga-zirga nasu akan duniya ne. Suna da ainihin basira dangane da abin da ya shafi rayuwarsu ta duniya, kamar da ake cewa ya lamuna zahiran min alhayati duniya wa hum anil akhirati hum ghafilun. A cikin suratul Rum Allah ya ce su ainihin suna sane, suna da ilimi bayyane dangane da rayuwar duniya. Wannan suna mai da hankali sosai a kansa, amma wahum anil akhirati hum ghafilun, su rafkanannu ne, jahilai ne dangane da abin da ya shafi lahiransu. Don haka ba ruwansu da ainihin wazuzzuka da ake musu, ba ruwansu da inda ake karanta Alkur'ani. Abin da suka sa a gaba kawai shine Rayuwar duniya sun kai makura wajen wannan, in ji Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Shi yasa hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga uwar mumunai Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a duniya daru man la dara lahu, shi duniya gida ne na wanda ba shi da gida, wa malu man la mala lahu, kuma dukiya ne na wanda ba shi da dukiya. Kenan dukkan an kullansu suna mai da shi akan duniya ne, ba akan makomansu na lahira ba. Shi yasa ma daga cikin addu'o'in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ingantacciyar addu'a daga bakin manzon Allah, yakan cewa Allahumma la taj'al dunya akbaru hammina ko wala mabluga ilmina. Ya Ubangiji, kar ka sanya duniya ta zama shine ainihi mafi girman burinmu, kuma kar ka sanya duniya, neman duniya ya zama shine makura game da iliminmu. Duk harkokinmu ya zama kan duniya ne. Kaga ɗaya daga cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka, domin me? Saboda siffa ne irin na mutanen da ba su damu da wa'azi ba, ba su damu da karantarwar Alkur'ani ba. To Allah ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kau da kai gare su, kenan ba shi ba su, ya yi musu hijira. A lokacin da suka dawo suka bi Allah. Wannan shi ne ainihin kashi uku na hijira kenan. Hijira ya kasu kashi uku. Kashi na farko na hijira shi ne ka yi a yi mutumin hijira daga garin kafirci ko ƙasar kafirci zuwa inda imani yake. Daga inda imani yake, daga inda babu imani zuwa inda imani yake. Wannan hijiran tana nan tashin kiyama. Duk inda kake kana samun matsala wajen addini, addinin ka baya tafi daidai, to ya zama wajibi ka bar wannan wurin ka yi hijira. Kamar yadda Allah yake faɗa cikin suratul Nisa'i, wallazina tatawaffahum malaikatu zalimi anfusahum.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Masha Allah. Haka ne. Ubangiji ya ce, alladhina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusahum qalu fima kuntum. Wa'anda mala'iku suka zo suka anshi rayukansu, kwanansu ya kare, sun mutu, amma suna masu zaluntan anfusihim, kawunansu. Sun mutu suna azzalumai ta hanyar zaluntar kansu na kin hijira. Sa tambaye su, fima kuntum, akan wani hali kuka kasance a duniya har kuka mutu a irin wannan hali, babu imani? Sai su ce kunna mustad'afina fil ard. Ai lokacin da muke bayan kasa, muke duniya, ai an raunana mu, an hana mu addini, ba mu da bakin faɗi, an hana mu kaza, an hana mu kaza. Wannan huzuri ne a wajen Allah?
Ba uzuri ba ne. Ga tambayan da Allah zai musu. Qalu, sai mala'ikun su ce, a alam takun ardullahi wasi'atun, ashe ƙasar Allah bata kasance tana da faɗi ba? In kana Najeriya bata karɓe ka ba, ba akwai wata kasa gaba ba? In kana wata anguwa babu addini a wajen, ba akwai wata anguwa a gaba ba inda ake addini? Shi yasa Allah ya yi kasan da faɗi, saboda idan wani wuri bai karɓe ka dan addini, saboda addinin Allah ba, ka yi gaba. Ba uzuri ba ne ka ci gaba da zaman da kake cutuwa wajen addini, ba ka bar wannan wurin ba. Ko gida ne, ko gida ne kake zaune kana samun kuncin addini a wannan gidan, barin hijira ka bar wannan gidan ya zama maka wajibi. Kaga Allah bai karɓi uzurin su cewa an rauna nasu a bayan kasa ba. Ko gidanka da ka gina shi, ka sayar da shi, domin addinin Allah ya fi wannan gidan da kake zaune a. Kasan Allah tana da faɗi, in ji Allah. Fatuhajjiru fiha. Me yasa ba ku yi hijira ba a cikin ƙasar? Koma inda yardan Allah yake. Ku dubi hijiran da manzon Allah ya yi ba, sallallahu alaihi wasallam, da sahabbai. Me ba su bari ba? Sun bar matayensu, sun bar dukiyoyinsu, sun bar komai. Haka suka tashi daga su sai su. Suka yi hijira, suna al-muhajirin. Wal muhajirun alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Allah ce al-muhajirin, muhajirai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabansu da suke Makka, wa'anda aka fitar da su, fit da su aka yi ma. Saboda me? Saboda suna samun tsangwama wajen addini, an fit da su kenan da dukiyoyinsu suka bari, ba su damu ba. Saboda me? Saboda suna neman wata fala daga Allah da yardan Allah. Kuma wayannan da suka samu a Madina suka karɓe su hannu biyu biyu. Shi yasa Allah ya yi musu suna al-ansar, masu taimako. Don haka Allah sai me yasa ku yi hijira ba? Ulaika ashabun nar ko? Na'am. Na'am, Allah ce wayannan wayanda ba suka kin hijiran nan fa, har mutuwa ya iske su suna kawo uzuri cewa an rina nasu. Allah ya ce wayannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun. Eh? Wa sa'at masira. Amin. A ce makoma ta yi muni, a ce makoma mutum jahannama ne, to ya yi mummunan makoma, Allah ya kare mu. Kaga hijira na farko kenan. Wannan shine babban hijira, daga inda babu yardan Allah zuwa inda yardan Allah yake. Hijira na biyu shine ka yi hijira daga zunubi zuwa aikin ƙwarai. Domin annabi sai al-muhajir man hajara ma nahahu Allah alaihi ko? Al-muhajir mai hijira shine wanda yake hijira daga abin da Allah ya hana shi. Tuba ke. Ka yi hijira daga sabon Allah zuwa yardan Allah. Sannan hijira na uku shine ka kawar zuwa mai laifi don ya zama masa wa'azi. Wannan hijiran na ukun shine mai ahalar ya kawo cikin littafinsa cewa baya halatta ga baligi musulmi Ya zama da fasiki ko ya abota da shi. Wala yahillu lahu suhbatu fasik wala mujalasatuhu, wala mujalasatuhu ko bai halitta ga musulmi baligi ya abota da fasiki, bai halitta ya zama da shi. Sai ce abin da ya zama wajibi ya yi shine hijranuhu, ya masa hijira. Suhbatul mu'min. Ya zama mishi wajibi ya kaurace masa, ya yi masa hijira. Wannan shine hijira na uku. Shine Ubangiji ya faɗa a nan cewa fa'arid amman tawalla an zikrina, ka kau da kai daga duk wanda ya juya baya daga wazukanmu, daga Alkur'ani, daga ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Da mutum bai damu da wazi ba, bai damu da bin dokokin Allah ba, to ana yi masa hijira. Ba ainihin kusantan shi za a ringa yi ba, sai da a yi masa wa'azi. Shi ma hijiran wa'azi ne. In ya ga an juya masa baya saboda halin da yake yi, to zai sa ya gyaru. Kamar yadda aka yi wa su Ka'ab bin Malik bisa ga umarnin Allah lokacin da ba su tafi yakin Tabuka ba, sai da aka yi kusan kwana 50, Allah ya ce musulmai gaba ɗaya su yanke mu'amala da su, da shi da ‘yan uwansa. Har sai da Allah ya saukar da tubansa. Har kasa ya musu kunci, sun san za su sa kansu. To wannan shine hijira. Allah ya sa mu dace. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili. Lalle Ubangijinka shine mafi sani game da wanda ya bata daga hanyarsa, daga tafarkinsa. Allah ya fi kowa sani batacce. Duk wanda bai kan ainihin tafarkin Allah, to Allah ya san da shi. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah shine masu sani biman ihtada, ga wanda yake neman ainihin shari'a, ga wanda yake kan shari'a kenan. Ai huwa kulluhu an qudratihi wa ilmihi, dukkansu Allah suna ƙarƙashin sanin Allah da kuma kudiran Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hikimatihi, kuma da cikin hikimar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma adalcinsa, wanda ya cancanci bata ya bata, wanda ya cancanci samun shiriya kuma Allah ya shiryar da shi. Ubangiji ta'ala ya shirya da mu. Don haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala har abada zalunci baya kasancewa gare shi a cikin shari'ansa. A shari'an Allah gaba ɗaya adalci ne, haka kuma kaddaran Allah gaba ɗaya adalci ne. Don haka wanda ya bata, to ya bata ne daga cikin ilimin Allah kuma ƙarƙashin adalcin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kuma shiryayye ya shiryu ne ƙarƙashin ilimin Ubangiji subhanahu wa ta'ala kuma da adalcin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya shirye da mu. Na'am, walillahi.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Kuma abin da ke cikin sammai da kuma kasai na Allah ne.
Yukbaru ta'ala annahu maliku samawati wal ard. Ana Allah yana labarta cewa shi ne mamallakin sammai, shi ya mallaki kasai. Don haka abin da ke cikin sammai da kasai, Allah shi ya mallake su. Bayin Allah ne kuma ainihin mallakansa ne. Shi mallake su. Wa annahu ganiyyu amma siwahu al-hakim fi khalqihi bil adli wal khalq. Don haka Allah ya halicce su, shi ya mallake su. Liyajzi alladhina asa'u bima amilu. Don Allah ya sakankawa waɗanda suka munana ayyuka dangane da abin da suka aikata na mummunan. Wa yajzi alladhina ahsanu bil husna, kuma don kuma Allah ya sakankawa waɗanda suka kyautata aiki, Allah ya saka musu da kyakkyawa. Ay yujazi kullan bi amalihi, don Allah ya saka wa kowanne da mai munanan da mai kyautatawan da aikinsu da ya yi. In khairan, in alkhairi ne, fa khairan, sa saka masa da alkhairi. Wa in sharran, in kuma sharri ne ya aikata, fa sharran, ya samu sharrin sakamako. Shine aljaza'u min jinsil a'mal. Sakamako yana samuwa ne sa sanadiyar irin jinsin aikin da mutum ya yi. Sakamakon aikin da mutum ya yi, to yana bi ne kan aikin da mutum zai aikata. Sakamakon da mutum zai samu a wajen Allah yana rataye ne, yana ɗaure ne da irin aikin da ke kai. In mai kyau kai, a sakanka maka da mai kyau. In mummuna kai, sa a sakanka maka da mummuna. Shine liyajzi alladhina asa'u bima amilu wa yajzi alladhina ahsanu bil husna. Don kuma Allah ya sakanka wanda suka kyautata aiki da kuma kyautatawa da alhusna. Sai Allah ya fassara su waye masu kyautata aikin, su waye alladhina ahsanu, su waye wanda suka kyautata aiki, su ne
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم.
Na'am.
إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم. فلا تزكوا أنفسكم، هو أعلم بمن اتقى.
Masu kyautatawa su ne alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa lamam. Su ne waɗanda suke nisantar kaba'irar zunub, manya-manyan zunubai. Suna kira kaba'ir kenan. Kaba'ira shine manya-manyan zunubai wanda Allah bai yafe wa mutum shi sai ya tuba. Haka kawai Allah bai yafe wa mutum kaba'ira. Daga cikin kaba'irai akwai kisan kai, ka kashe wani. Daga cikin kaba'irai akwai yin luwaɗi, namiji ya sadu da namiji dan uwansa, ko mace da mace ‘yar uwarta. Daga cikin kaba'irai mutum ya zuwa iyalinsa ta dubura. Daga cikin kaba'irai akwai zina. Daga cikin kaba'irai akwai ƙarya. Daga cikin kaba'irai akwai zalunci. Daga cikin kaba'irai akwai cin amana. Suna da yawa. Akwai littafi wanda ake kira Kitabul Kaba'ir. Mai littafin sai da ya lissafo zunubai kaba'irai Kusan guda 70 wanda ya littafi a kansu. Manya-manyan zunubai kenan wanda aka kawai Allah ba zai yafi maka ba sai ka tuba, tuba ingantacciya, shine kaba'ir al-ithmi. Allah subhanahu wataala ya yi mana alkawari cewa matuƙar mu nisanci wayannan manya-manyan zunuban, to ƙananan zunubai zai yafi mana shi ko ba mu neman gafaransa ba. Cikin Suratul Nisa'i, in tajtanibu kaba'ir.
إن تجتنبون كبائر إن تجتنبوا كبائر من
Tajtanibu kaba'ira. Ma tunhauna an
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنكم إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم ويغفر وندخلكم مدخلا كريما.
Na'am. Allah ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an. Kaga in ɗin nan sharadi ne, in sharadiya kenan. Matukar kun nisanci kaba'irai, manya-manyan zunuban da muka ambata, irin su shan giya, irin su caca, irin su zina, irin su gasu nan barkatai wanda muka hana ku, in ji Allah, in kun nisance su, to nukaffira ankum sayyi'atikum. As-sayyi'atik bi ma'ana as-sagha'ir dhunub, za mu kankare muku ƙananan zunuban, in ji Allah, za mu yafe muku shi. Sallan da kake yi, alwala, azumi da sauransu, sai kankare wayannan ƙananan. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce juma'a zuwa juma'a, sallah zuwa sallah, that is salloli nan guda biyar tun daga asuba zuwa isha'i, da kuma daga Ramadan zuwa Ramadan, da kuma daga wannan juma'a zuwa juma'a mai zuwa, ita tsakankaninsu akwai gafara, amma da sharadin in kun nisanci manya-manyan zunubai. Ashe kenan kankaran zunubi da Allah yake tsakanin Ramadan zuwa Ramadan, ko tsakanin juma'a zuwa juma'a, ko tsakanin sallah zuwa sallah, ƙananan zunubai ne wa'anda ba su kai kaba'ira ba. Amma kaba'ir zunub wannan sai an tuba, sai an koma, wanda ya aikata shi to sai ya nemi tuban Allah. To wayannan masu kyautatawa ɗin nan su ne wanda suke nisantar manya-manyan zunubai, wal fawahish, kuma suna nisantar alfasha. Miyagun zunubai kamar zina da sauransu da kisan kai, su ne fawahish. Illal lamam, face ƙananan zunubai wannan dama ban da su, Allah yana yafe wayan nan, Allah yana kankare wayan nan. Mu zo sai idan mutum ya wanke hannunsa a cikin alwala, duk zunubin da ya yi da hannun nan ya wanke shi. In ka wanke fuska aka, in ka wanke kafa aka, amma ƙananan zunubai. Takun da mutum ya daga gidansa zuwa masallaci, shi ma wannan takun yana kankare masa zunubi, amma ba kaba'ira ba, ƙananan zunubai. Ga suna suna da yawa. Mace ta yi yawo tsirara, kuna kallo, idan kuna kallon su a tituna, bayan da kuna yi, bayan da kuka yi yayi. Wayannan sagayar zunubi ne, Ƙananan zunubai ne, tunda ba da son ranku ba ne kuke kallon su. To kaga wayannan kallon, alwalan da kuke yi na kankare wayannan zunuban. Akalla zaka yi alwala sau biyar a wuni. Kaga yana kankare wannan zunubi da sauran ƙananan zunubai wanda ba ku sani ba, wanda ku kanku ba ku san kun aikata shi ba. Sai Allah ya yafe muku shi, ya kankare muku shi saboda ayyukan da kuke yi na alkhairi. Amma fa kaba'ira a nisance shi, mu nisanci manya-manyan zunubai, mu bar shi. Allah ba mu ikon bari. Don haka manya-manyan zunubai na Allah ya ce a nisance su, face ƙananan. Illal lamam shine ainihin sarayar kenan, ƙananan zunubai. Inna rabbaka, lallai Ubangijinka, wasi'ul magfira, shine mayalwacin ainihin gafara. Ay rahmatahu wasa'at kulla shay'in wa magfiratuhu tasi'a zunubi kullaha liman taba minha. Ai lalle rahamar Allah ya yalwaci dukkan komai, da gafaran Allah ta yalwaci zunubi gaba ɗaya. Amma ga wanda ya tuba daga zunubin. Shi yasa Allah ya ce, "Kul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim." Don haka wanda ya aikata kaba'ir din, to kare ya zai tsammani cewa Allah bai zai gafarta masa ba. Ya ku bayi wanda suka yi wa kansu barna, Allah ce, "La taqnatu min rahmatillahi," kar ku cire tsammani daga rahmar Allah. Duk koya girman zunubin yake, Allah yana gafartawa. Ba laifin da Allah bai gafartawa. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Lalle Allah yana gafara zunubai gaki ɗaya. Hatta a lahira Allah yana yafiya, yana yin gafara. Amma banda mutum ɗaya ne Allah bai gafarta masa ko a lahira ne, shine wanda ya mutu yana shirka. Idan mutum ya mutu yana yin shirka da Allah, yana hada Allah da wani wajen ibada, yana hada Allah da wani wajen hukunci, a komai nashi yana tarayya da Allah, ya mutu a matsayin mushriki, to Allah ba zai gafarta masa ba. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yaghfira Allahu lahum. Lalle wanda suka mutu suna kafirai, Allah ce har abada Allah ba zai gafarta musu ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Lalle Allah bai gafarta wanda ya yi tarayya da shi wajen ibada, amma Allah yana gafartawa abin da ba shirka din ba, amma ga wanda ya so a lahira kenan. Shi yasa cikin Suratul Hadidi ya ce, "Wa fil akhirati azabun shadidun ko wa magfiratun min Allah wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Yace a lahira, wa fil akhirati, a cikin lahira, azabun shadidun, akwai azaba mai tsanani ga wanda bai neman gafaran Allah ba, ga wanda bai tuba ba. Innahu man ya'ti rabbahu mujriman Fa inna lahu nara jahannama la yamutu fiha wa la yahya. A suratul Taha, Allah ce yanda al'amari yake fa, duk wanda ya je ma ubangijinsa a matsayin mujirimi, kun san mujirimi ya ko? A matsayin criminal kenan. Ka je gaban Allah matsayin criminal kake, mai laifi ne. To Allah ya ce yana da wutan jahannama, kuma ba zai mutu a cikin wutan ba, ba zai rayuwa mai albarka ba. Amma wanda ya tuba, Allah ya yafi maka, kaga ba za ka je gaban Allah matsayin mujrimi ba kenan. Don haka sai a lahira akwai azaba mai tsanani. Sannan sai take cewa wa magfiratun min Allah. Haka kuma a lahira har ila yau akwai gafara daga Allah ga wanda Allah ya so ya gafartawa. Kuma a lahira har ila yau wa Ridwan, akwai yardan Allah. Allah ya yarda wa yan aljanna. A cikin aljanna ne ake samun yardan Allah, ba a cikin wuta ba. Ma'ana Allah ya baku yarda a cikin gidan aljanna, an baku yanci kenan. Hadisi ya tabbata ga makin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa Allah zai zo wa yan aljanna cikin gidan aljanna, suna cikin aljanna, sai Allah ya kawo musu ziyara. A nan ne Allah zai nuna musu kansa. Bayan yan wuta suna cikin wuta, yan aljanna suna cikin aljanna, shine Allah zai je wa yan aljanna cikin gidan aljanna kuma ya tambaye su, kun yarda, kun gode da ni'imar da Allah ya muku? Sai su nuna ya godiyansu, Allah ya musu sakeya, Allah ya cika musu alkawarinsa. Sannan a tambaye su, kuna neman kari ne? Kaga aryan aljanna suna mamaki, yanzu akwai wani ni'iman da ya wuce cikin aljannan, akwai wani abin da ya fi aljannan daɗi? Eh, akwai. Allah ya faɗi a cikin suratul Tauba ko? Shine wa ridwan min Allah akbar. Ridwan, yarda, Allah ya nuna cewa na yarda da ku daga yau. To an ce ta fi aljannan madadi, domin an zo an ba ku independent kenan. Kaga babu sauran tsoro, baka jin tsoron komai kuma an debe, babu damuwa, babu bakin ciki, babu ciwo. Ka zo Darus Salam kenan, shi za a kiran shi gidan salama, gidan aminci kenan. Ba abin da yake damun ka kuma. Kuma za a ce an yarda da ku daga yau, ba za ku sake ganin fushi na ba, in ji Allah. Allah ya ɗauke fushin shi. Kaga kenan shi yasa Annabi Muhammad ya ce yana mamakin mutum da zai roki Allah wani abu amma ba aljanna ya roka ba. Mamaki hajabar ya kamata kullum zaka roki Allah abu ka sai baka aljanna. Kuma ce yana mamaki mutum da zai ne wanda zai nemi tsarin Allah, Allah ya kare shi daga wani abu amma ba wuta ba. Shi ma mamaki. Don haka ka nemi tsarin Allah daga wuta, kuma ka roki Allah kyautan aljanna. Allah ya ba mu aljanna. Inna rabbaka wasi'ul magfira, lalle Ubangijinka mai yalwataccen gafara ne. Allah yana gafarta zunubi kowane iri ne.
Matukar mutum bai riga ya mutu da shi ba. Shi yasa ne sai ku tuba kafin ku mutu. Allah da kansa yana son tuba. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Lalle Allah yana son masu tuba. Akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa Allah ya fi farin ciki ga wanda ya laifi ya tuba, tamkar mutumin da yake ya yi guzirin abin shansa da abincinsa, kuma yana kan abin hawansa rakumi kan sahara, sai wannan rakumin ya kubce ya gudu, ya kubce ya gudu, kuma ga abin da zai ci yana kan rakumin, ga ruwan shansa yana jikin rakumin. Sai ya nemi wani bishiya ya zauna a ƙarƙashin bishiyar, yana jiran shi kawai mutuwa ya zai same shi kawai, shi fi shi sauƙi. Tuna kan sahara yake, yana zai nemi ruwa, ruwan da ya yi gujirinsa rakumi ya gudu da shi ya tafi, abincin da zai ci ya rayu rakumi ya tafi da shi. Me yake jira? Mutuwa. Kaga yana kan wannan zulumin, wannan tunanin, sai ga rakumi a gabansa ya dawo. Saboda Allah, wanda ya shiga irin wannan halin zai yi farin ciki ko ba zai yi ba? Kaga zai yi ko? To irin farin cikin da mutum kaddara yana cikin irin wannan hali zai yi, to Allah subhanahu wata'ala, ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya fi shi farin ciki ga wanda ya yi laifi ya tuba. Mai tuba daga zunubi, farin cikin da Allah yake yi da shi ya fi farin ciki da irin wannan mutum yake yi, ko kuma irin farin ciki da mutumin da ya tsira tsammani daga aihuwa, shi yana ganin zai yi rayuwarsa ya kare, ba zai samu dawa, sai ga kawai wata rana ya samu aihuwa, shi ma zai yi farin ciki ko? To Allah ma ya fi farin ciki ga wani mutumin da ya tuba daga sabon Allah ya koma neman yardan Allah. Don haka tuba wani abu ne muhimmi, Allah yana son sa. Don haka ba abun da ya gagari Allah yafewa, sai dai in kai baka nemi yafiyan Allah ba. Allah ya gafarta mana. Huwa a'lamu bikum, kuma Allah shine mafi sani game da ku. Ka duk inda kai ka san kanka yanzu, ko na san kaina, to Allah ya fi ni sanin kaina, Allah ya fi ka sanin kanka, domin shi ya halice ka. Duk inda zaka ba da labarin kanka, to Allah ya fi ka sanin labarin kanka kai. Saboda ka wajen sanin kanka, kwatanta da ilimin Allah, kai jahili ne a wajen sanin kanka a wajen Allah. Shine huwa alamu bikum. Idh ansha'akum, yayin da shi Allah ya kage halittanku, min al-ardi, daga kasa. Bi ma'ana kenan ya halici kakanku annabi Adam daga kasa. Don haka asalinmu daga kasa ne kenan. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Dukkanku daga Adam ne, ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma annabi Adam daga turbaya yake. Don haka Allah ya kage halittanku daga kasa. Wa idha antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, kuma tuna lokacin da kuke ainihin ‘yan tayi a cikin cikin uwarku, uwayenku. Duk jaririn da ba a haife shi ba, shi a kira ajinna, ya zama jin. Kuna ainihin ‘yan mitsi-mitsi, ba ku san ma me yake faruwa ba, ba ku san yadda aka yi kuka zo cikin cikin uwayenku ba. Lokacin da Allah ya kage halittanku kuma ya hada ku da mala'ika, kamar yadda hadisin Abdullahi na Mas'ud ya fada, ya ce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna ahadukum, lalle dayanku, yajma'u khalaqahu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mislu dhalik, thumma yakunu mudghatan go mislu dhalik, thumma yunfau, thumma yursala ilayhi al-malak fayunfakhu fihi ruha wa yu'maru bi arba'i kalimat bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa sa'idun aw shaqiyun, har zuwa ƙarshe. Cewa lallai ɗayanku ana tara halittarsa a cikin cikin mahaifiyarsa kwana 40, digon maniyi ne. Maniyi zalla sai ya yi kwana 40 a cikin mahaifar mace, yana na a maniyinsa kwana 40, ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, as-sadiqul masduq kenan, mai gaskiya kuma abun a gaskata shi. Daga kwana 40, thumma yakunu alakatan, sai ya canza daga maniyi ya koma gudan jini, jini aka guda guda, shine alaka. Ba jini kamar ruwa ruwa ba, a jini danko danko danko, shine alaka. Daga maniyi ruwa ruwa sai koma alaka. Shi ma wannan gudan jinin shi ma kwana 40 zai yi, kwana 80 kenan. Tsakanin maniyi zuwa alaka kwana 80. Thumma yakunu mudghatan, daga nan kuma sai ya zama mudgha, tsoka. Nan ce almadgu, an samu kalmar ne daga abin da ake iya tonawa, abin da za a sa baki a tona kamar nama, shine almad, shine mudghatun. Daga gudan jini yake komawa wannan tsokan, babu kashi, babu jini, babu nama, nama ne kawai, babu kashi, babu jijiya. Daga baya ne Allah yake yin wannan, kamar ya faɗa cikin suratul mu'minin ko walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. ثم جعلناه نطفة من قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة ثم خلقنا النطفة علقة فخلق علقة مضغة
فخلقنا العلقة
فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر. فتبارك الله أحسن الخالقين.
Allah thumma khalaqnal alaqata almudghata, haka sai muka halitta ma shi gudan jinin mudgha, kamar da manzon Allah ya faɗa kenan cikin hadisi, shine tsokan kenan. Fakasawna wa khalaqnal mudghata izaman, daga nan kuma sai muka halitti kashi a jikin nama din. Daga baya sai a halittawa naman kashi. Duk wannan kasusuwan namu da kuke gani a jikin, to daga baya ne ake halittarsa a cikin naman. Fakasaunar izama lahama, sannan a rullube shi ainihin kasusuwan da fata da nama sai ya rufe kashin. Shi yasa baka gani skeleton din mutum a waje, kasusuwansa da yanayin jijiyoyinsa Allah ya riga ya rufe shi, ya yi masa sutura da wannan fatan da naman gaba ɗaya. Thumma ansha'nahu khalqan akar, daga nan kuma sai a kaga wani halitta daban. Daga nan ne mutum yake ko ake masa wani sabon halitta, ko ya zama fari ko baki ko gajere ko dogo, ko wani iri. Allah mai tsara halitta kenan, albarka ya tabbata gare shi. Ka kenan daga wannan tsoka manzon Allah sai a tura masa mala'ika. Wannan mala'ika fa yunfaku fihi ruha, Sai ya busa masa rai. Kwana 120 kenan, wata 4 kenan. Kenan idan ciki ya kai wata 4 kenan zai fara yin motsi. Matan mai cikin za ta fara jin motsi wani abu mai rai a cikin cikinta. Ya fara zama mutum kenan. Kuma wannan mala'ika sai Allah ya umarce shi da kalmomi guda huɗu da zai rubuta ma wannan ciki da wannan yaron daga cikin wannan ciki. Shine bi katbi rizqihi, rubutun arzikinsa. In an ce arziki, abun da zai ci tun daga cikin nan har a haife shi, abun da zai ci har ya mutu, da abun da zai sha, duk an riga an rubuta. Sannan kuma da aikin shi. Nan ce aiki ya ƙunshi aikin shi na duniya da aikin da zai yi don lahira, ibada ya shiga ciki, da kuma ainihin arzikinsa da rashin arzikinsa, kenan dan wuta ne ko dan aljanna. Shi yasa da yan hadisin na Abdullahi dan Abbas, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce da duk duniya su taru akan za su yi maka amfani da wani abu, su amfanar da kai wani abu, ya ce ba za su iya amfanar da kai ba da komai sai abin da Allah ya rubuta maka. Aka mata duk duniya su hadu akan za su cutar maka, za su cutar da kai da wani abu, ba za su iya cutar da kai da komai ba sai abin da Allah ya riga ya rubuta maka. Sai Annabi ce rufiyat aqlam wa jafat suhuf, an riga an daga alkalami, ma'ana wannan rubutun da wannan mala'ikan ya yi tun kana cikin mahaifiyarka, mala'ikan ya riga ya gama rubutun, so ba za sake waiwaye wannan takardan a sake rubuta wani abu ba. Komai yana na rubuce, in kaddara ne yana na rubuce. Sai dai ana renewing din shi. Ta addu'o'i da muke aikata, muke yi, yana rage mummunan kaddarori. Kaddara yana sauka daga sama, shi kuma addu'an da muke yana hawan sama ne. To suna haduwa, idan ya ci karo da addu'a sai addu'a ya murkushe shi. Kafin ya zo ya same ka sai ya ragu. Idan za ka yi faɗi ka yi rugu-rugu ne ka kakkare, sai ya zama kawai ka yi tuntube kawai ka wuce. Albarkan addu'a kenan. Don haka shi ma bai kamata muna barin addu'o'i ba, musamman wannan wata mai albarka, wata ne ma na addu'a. Allah ya ambaci addu'a cikin magana, ya hada addu'a da azumi cikin ayan azumin watan Ramadan, sai ya hada da addu'a cewa wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wanda ke nuni cewa lallai ana sha addu'a mai azumi, musamman lokacin da mutum ya sha ruwa. Akwai addu'o'in da ake ana yin addu'a da zara addu'a mai azumi, inda malamai suka yi khilafa, shin ana yin addu'a ne bayan an sha ruwa ko kafin a sha ruwa? Wasu malamai suna ganin kafin a sha ruwa ne, lokacin da azumi yake bakinka. Wasu kuma suna cewa a'a, bayan an sha ruwa, immediately da kakkare azumin ka samu wani abu, ko dabino ko ruwa ka sha, to shine ake so ka daga hannu ka yi addu'a. A yi halin ana so da ka yi addu'a ko kafin a sha ruwan ko bayan an sha ruwan.
Allah yana karɓa insha Allah. Allah ya karɓi addu'o'in mu. Don haka Allah ya kaga halittanku iz antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, lokacin da kuke cikin cikin uwayenku. Allah zai fala tuzakku anfusakum. Don haka ku kada ku dinga tsarkake kawunanku. Tsarkake kai ko ya zama ta hanyar riya, mutum ya yi aikata alheri ya zo yana faɗi cewa mu muka yi shi, in ba dan mu ba ai addini ba zai ci gaba ba a unguwan nan, in ba dan mu ba ai da musulunci ya mutu, in ba dan mu ba ai muka kafa kaza, muka yi kaza. Kaga shi ma ɓangaren riya kenan, ta hanyar mutum yana yabon kansa akan aikin da yake yi na addini ko akan wani abu da yake yi, wannan laifi ne. Ko kuma ya kai kansa wani matsayi, shi ma tsarkake kai ne, ya ce ai na fada cewa abu kaza sai ya faru, sai ya faru, ai na ce za a yi kaza kuma gashi an yi. Wannan laifi ne babba. Shi yasa Allah ya baka tarihin ka cewa shi fa ya fi ka sanin kanka. To yanzu za ka nuna wa Allah cewa kai wani abu ne kenan, wanda ya fi ka sanin kanka. A tu'allimuna Allah bidinikum, Allah sai za ku nuna wa Allah kuma su addini ne? Babu. Kar ku nuna wa Allah cewa kuma su addini. In tasbihi za ka yi, ka yi shi a asirce. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatun wa duna al-jahr min al-qawli bil guduwi wal asal. Allah ce ka ambaci Ubangijinka amma a cikin ranka, a cikin zuciyanka, ba sai ka zo ka nuna wa mutane cewa kana yin tasbihi ba. Wani ya zo shiga mota ya ce bismillahir rahmanir rahim, sai kowa ya ji. Yanzu in ka zo shiga mota ka ce bismillah ranka, Allah bai san ka yi ba? Ya sani. Allah ce ban da bayyanar da magana bil guduwi wal asal, safiya da marce, wala takun minal ghafilin, kar ku zama daga cikin rafkanannu, kar ka zama rafkananne wanda baya tasbihi, baya ambaton Allah, baya addu'a. Babu. Ana karbin addu'a lokacin da mutum ya yi sujjada a cikin sallah. In ka sa goshinka a kasa, ka roki Ubangiji subhanahu wataala. Ana ansa addu'a idan an yi ikama, kafin a tada sallah, tsakanin kiran sallah da ikama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mayar da addu'a. Ka roki Allah subhanahu wataala. Don haka musulmi na da dama Allah ya ba mu na roƙon Allah subhanahu wataala. Don haka kar ku tsarkake kanku, kar ku nuna cewa ku masu tsarki ne, kai baka laifi, kai musulmi ne. A wanda ma ba musulman ba, ka yi mishi fata ya zama musulman. Kar ka yi mishi gorin musulunci. A Allah zai kar ku yi wannan. Huwa a'lamu biman wala tuzaku anfusakum. Huwa a'lamu biman ittaqa. Domin Allah Shine mafi sani game da mai tsoronsa. Ai Allah ya fi kowa sani mai tsoronsa. Don haka ba sai ka zo ka faɗa ba cewa kai mai tsoron Allah ne ba. A Allah shi ya san mai tsoronsa. Shi yasa ya ce alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum bal Allah yuzakki man yasha wallahi yuzlimuna fatila. Allah ya gaya wa annabi Muhammad sai baka gani ba a cikin suratul Nisa'i wa'anda suke tsarkake kawunan su da kansu da kansu. Allah ya ce a'a, Allah ne yake tsarkake wanda ya ga dama ya tsarkake shi, kuma ba zai ba Allah baya zalunci ko da zaren nan da yake cikin dabino. Idan ka ɓare dabino za ga wani zare haka, to shine fatil. Allah ya ce baya yin zalunci ko da da wannan zaren ne. Allah ba zalimi ba ne. Don haka duk matsayin da ka cancanta Allah zai baka matsayinka ba tare da ka nuna cewa kai wani abu ne ba. Kaga shi yake haifar da girman kai. Da zara kuma ka zama mai girman kai shikenan ka rusa al'amarinka kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita duk wanda ya kasance a cikin zuciyarsa daidai ƙwaya zarra na girman kai ba zai shiga aljanna ba. Shi ne zunubin farko wanda ka saba wa Allah da shi, girman kai. Iblis. Wa idh qulna lil mala'ikati ko wa idh qulna lil mala'ikati sujudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Allah sai ka tuna ka ambata lokacin da muka sai da mala'iku ku yi wa Adama sujada, sai suka yi, sai Iblis ya ki. Allah ce ya yi girman kai, saboda an tambaye shi me ya hana ka, ma manaka Allah tasjuda idh amartuk, me ya hana ka yin sujada yayin da aka umurce ka yi wa Adam? Sai ce ana khairun min, ai ni na fi shi, khalaqtani ko min narin wa khalaqtahu min tin, ni ka alce ni da wuta, shi kuma da laka ka alce shi. Yaya zan sujada ga wanda ka alce shi da laka? Ba zan yi ba, ba zan kasance ina yin sujada ga wanda ka alce shi da laka ba, in ji shi. Kaga shi ne kuma saƙon farko da aka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne almasiyat al'awal, shi aka fara sawa Allah da shi Iblis, shi fara yi wa Allah laifi a bayan kasa. Sai Allah ya kore shi. Kuma tun da ya yi wannan laifin, Allah ya ja kunnen kakanmu annabi Adam da shi da matansa, sai ta kun ga wannan to ku kiyaye shi. Allah yana nuna Iblis, inna haza aduwwun laka wa li zawjika fala yakhrujannakuma min aljannati fatashqa. Kaga wannan kama ana nuna shi ne, kama Allah yana nuna Iblis wa annabi Adam da Hawa cewa kun ga wannan aduwwun laka, makiyinka ne da kai da matanka, ya ce kuma kar ku yadda ya fitar da ku daga aljanna da kuke ciki, domin za ka wahala. Allah bai ce za ku wahala ba, bai ce ma Adamu da Hawwa za su wahala ba, sai mayar da wahalan zuwa ga mijin. To yau wasu suwaye suke wahala, suwa ake kashewa wajen neman abinci? Mazaje. Ga mata ya Bridget, an kashe mazajensu, kuma ba don koyo ba, sojan zirga-zirgar zuwa neman abin da za ci. Kaga Allah ya yi gaskiya, Allah ya ce annabi kai za ka wahala. Yake nan sai shaidan da ya mantar da shi hutuban da Allah ya yi mai.
Shaidan ne ya mantar da shi cewa kar ya ci itace, kuma ya ci shi. Shikenan, shine musababin wahalan. Falamma zaka shajarata badat lahum sawatuhuma ko wa tafika yaksifan min warakil janna fanadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajarata wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Yana dandana wannan itacen da Allah ya kare a ci, sai ga kayan jikinsa ya fara zuyawa. Sai Allah ya kira su, ban hana ku cin wannan itacen ba, kuma ban ce muku shaidan abokin gabanku ne ba? Sai annabi Adam ya tuba, nan ya gane cewa ya kuskure. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna ko lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, mun zalunci kawunan mu. Ashe mai laifi yana zaluntan kansa ne. Kuma me ya kamata ya yi? Shine ya yi abin da Adam ya yi, neman tuba. Da zara ka san ka yi laifi, ka nemi gafaran Allah. Wa imma yanzughannaka mina shaitani nazghun fasta'iz billah. A lokacin da wani fisge daga shaidan zai fisge ka, ka yi ba daidai ba, to ka nemi tsarin Allah daga shaidan ne. Ka tuba, ka nemi gafaran zuwa ga Allah. Don haka girman kai haramun ne. Shi ma daga cikin kaba'ir zunub wanda muka ambata dazu, wanda Allah ya ce masu kyautatawa suna nisantan kaba'ir. Akwai girman kai ciki. Girman kai kaba'ir zunub ne. Bai kamata musulmi na yin girman kai ba. A ka nisanci girman kai, kar ka nuna kai wani abu. A ka kawo kanka kasa kasa. Akwai kalmomin da sahabai suke ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hana su. Suna ce mishi fiyayyen halitta, shi kuma zai ce a ba ni ne fiyayyen halitta ba. Sai ya ce kuna nufin fiyayyen halitta, ai annabi Yusuf kenan. Kaga ya doki abin daga kanshi zuwa wani dan uwansa. Ya ce Yusuf saboda me? Shi ne Alkarim ibn Karim ibn Karim ko ibn Karim. Saboda annabi Yusufu ita shi ne Alkarim mai daraja, kuma ɗan mai daraja, babansa annabi Yakub, kuma ibn Karim annabi Yakubu kuma babansa shi ma Alkarim ne, wanda yake annabin Allah. Ko waye kenan? Annabi waye? Annabi Ibrahim. Kaga na maganan mai daraja kenan, kaga annabi Yusuf kenan. Tare da ba su yi abin da suka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ne. Manzon Allah shine fiyayyen halitta, domin Allah ne ya faɗi haka. Amma me yasa annabi ke gujin wannan? Saboda gudun girman kai. Don haka Allah ya ce kar ku dinga tsare kawunan ku, wa alamu man ittaka, Allah shine masani game da mai tsoronsa. Waje nan ko? Waje nan ko? Ta insha Allah yau za mu ajiye shi nan, in Allah ya yarda. Gobe za mu ci gaba insha Allah, idan Allah ya kai mu daga inda muka ajiye. Abin da mun kanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana shi. Na akwai tambaya? Ka zo kusa saboda ni. Wa alaikum salam. Na game da hijira ko? Ka zo kusa.
Ina so ne hijira gurin da ake zunubi.
Na'am.
Ina so in bana da ba su da
In ba ka da? Ban ji ba. Inda ake ka bar wajen ba? Sai ka koma.
Okay, kana okay, don ka yi da yawa, in don ka yi, in don ka jawo hankalinsu ne, wannan babu komai, ka je yin jihadi kenan. Eh. Na'am. Tambayan da yake yi akan hijira, ya zo wajen da ake sabon Allah don ya yi da'awa, ce wannan ya halatta dama, don ka kira mutane zuwa ga gaskiya, wannan ya yi. Eh. Wa alaikum salam. Na'am.
Wata abu kafin mutum ya fara abu.
Eh.
Misali idan mutum ya yi niyan kila irin ko yaro ne ko ƙananan yara, kana so ka nuna masa Sai duka su kai sai su ma Saboda wani lokaci misali idan yaro ya yi ba kai ba, sai ta baba ka yi bismillah.
Ya koya ba? Eh. Eh, haka ne.
Kai dan ya ji.
Eh, dama wancan abun da ake yi a asirce, kana iya bayyana shi don ka koyar da wani, wannan ba laifi ba ne. In don wani ya ji daga gare ka ya koya ne, shi yasa ka yi shi a bayyane, wannan babu laifi a ciki. Eh, na ba ka fahimta. Wa alaikum salam. Na? A sujada a asirce ake yin shi. Eh. Ai sujada kowa ya riga ya san sujada ko? Abu da yake nufi bayan na ce wani zai shiga mota ya ce bismillah a bayyane ba, da irin ire-iren su akwai zikiri na asirce, shine yake magana cewa zai iya yin shi a bayyane don ya koyar da yaro, ko don yaro ko sauran su ya ji cewa babansa ya yi don shi ma ya koya, ce ya halatta. Ka fahimta yanzu? Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah ya gafarta mana. Allah ya taimaki musulmi da musulunci, ya kaskantar da kafir da kafirai. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a kasanmu. Abin da yake ba mu tsoro Allah ya kamar ma da shi zama aminci. Allah ka karɓi ibadun.